Mu barkanmu da shigowa cikin wannan fanni na takaitaccen tarihin fitattun jarumai tare da ni Nusaiba Aliyu Fagoji ta cikin shirin daga fina-finan Hausa, wanda kuma a yau za mu kawo muku tarihin fitacciyar jaruma Hadiza Aliyu Gabon. An haifi jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon a ranar 1 ga watan Yuni a shekara ta 1989 a garin Libreville na ƙasar Gabon. Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da suna Hadiza Gabon, wata jaruma ce a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Yawa yawan mutane a cikin masana'antar Kannywood da ma wajenta baki ɗaya kan kalli Hadiza Gabon a matsayin sarauniyar mata. Ta kasance mace mai kamun kai a masana'antar gami da girmama na gaba da ita. Bugu da ƙari, ba a taɓa samunta da wani ashararanci ba irin wanda akan zargi fitattun jaruman mata da shi. Hadiza kan yi shiga irin ta mata a addinance, sannan kuma ba ta fitar da tsaraicinta a waje. Wajen tafiyar da al'amura na rayuwa, Hadiza Gabon ba a barta a baya ba, inda shi ma ta kasance ɗaya tilo. Hadiza Gabon ta samu lambobin yabo masu yawa a masana'antar Kannywood, sannan ta kasance jakadiyar wani kamfani na sadarwa. Bugu da ƙari, ta kasance mace ta farko da ke tafiyar da gidauniya mai zaman kanta a masana'antar Kannywood mai suna Hack Foundation, wadda kan bayar da tallafi ga yara ƙanana da mata marasa galihu a fannin ilimin ciyarwa, lafiya da dai sauransu. Jaruma Gabon haifaffiyar garin Libreville ce na ƙasar Jamhuriyar Gabon. Mahaifinta Malam Aliyu ya kasance dattijo ɗan asalin Gabon. Mahaifinta Malam Aliyu ya kasance dattijo ɗan asalin Gabon. Ta ɓangaren mahaifiyarta kuwa ta kasance Bafulatana ce daga jihar Adamawa a nan Najeriya. Ta yi karatun firamare gami da sakandare a ƙasar Gabon, inda ta jarabawar gaba da sakandare da sha'awar zama lauya, inda ta fara karatun digirinta na farko a fannin lauyanci. Hadiza ta fice daga neman ilimin lauyanci a shekarar farko saboda waɗansu dalilai da suka hana ta ci gaba, amma daga bisani ta samu kammala karatun diploma a harshen Faransanci, wanda kuma hakan ya bata damar koyarwa a wata makaranta a cikin harshen Faransanci. Hadiza Gabon na da iyaye, 'yan uwa waɗanda suka hada da Malam Aliyu mahaifi, Hajiya Halima mahaifiya, sai 'yan uwanta da suka hada da Muhammad Umar, Aisha Umar, Zakar Ali da dai sauransu. Hadiza Gabon ta tsinci kanta a cikin masana'antar Kannywood a yayin da ta shiga garin Kaduna daga jihar Adamawa bayan samun sha'awa da ta yi a cikin masana'antar Kannywood tare da wata 'yar uwarta. A wannan lokaci ne ta samu haɗuwa da jarumi Ali Nuhu, inda ta nemi taimakonsa gami da haɗin kai domin zama jaruma. Hadiza ta samu fita a shirin fim ɗinta na farko a rayuwarta a cikin fim ɗin Artabu a shekara ta 2009. Hadiza Gabon ta samu lambobin yabo da na girmamawa kala-kala a masana'antar Kannywood, ciki har da fitacciyar jaruma a masana'antar Nollywood a shekara ta 2013 a fim ɗin Babban Zaure, da kuma jaruma a taron ban girma na biyu a masana'antar Kannywood wanda aka yi a shekara ta 2014 a fim ɗin Daga Ni Sai Ke. Mai girma gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya samu baiwa jarumar Hadiza Gabon lambar yabo a shekara ta 2013. Jarumar Hadiza Gabon ta ɗauki lambar girmamawa daga Kannywood Award 24 Film and Merit Award a shekara ta 2015 a fim ɗinta na Ali Ya Ga Ali, sai kuma taron African Hollywood Award shi ma da ta samu a fitacciyar jaruma a shekara ta 2016 a fina-finan Hausa na nahiyar Afirka a cikin yaren Hausa. Hukumar gidan malamai da aka fi sani da Kano State Senior Secondary School Management Board ita ma ta samu karrama Hadiza Aliyu Gabon a shekara ta 2016 a bisa gudunmawar da takan bawa ilimi a jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba. Sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba za mu ɗora daga inda muka kwana.